A siyasar Afirka akwai shugabanni da ake tunawa da su saboda ci gaba, akwai kuma waɗanda ake zargi da abubuwa masu duhu. Amma akwai wani mutum guda a ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda labarinsa ya haɗa da duka biyun: mulki, iko, jayayya da kuma zargin cin hanci. Wannan mutumin shine Mamuda Tanja. Shugaban da ya yi mulki na shekaru da dama, amma a ƙarshe aka cire shi ta hanyar juyin mulki. Tambayar ita ce, shin Tanja jarumi ne ko kuma mai laifi ne, ko kuwa gaskiya tana ɓoye a tsakiya? A yau za mu tona cikakken tarihinsa da kuma zarge-zargen da suka biyo bayan mulkinsa. An haifi Mamuda a shekarar 1938 a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ya shiga aikin soja tun yana matashi. A hankali ya fara hawa mukamai har ya zama babban jami'in soja, sannan daga baya ya zama ɗan siyasa. Bayan ritaya daga soja, Tanja ya shiga siyasa, ya tsaya takarar shugaban ƙasa a shekarar 1999, ya zama shugaban ƙasa na Jamhuriyar Nijar a wannan lokacin. Wannan ya zo ne bayan shekaru na rikice-rikice da kuma juyin mulki. A lokacin mulkinsa ya yi ƙoƙarin daidaita ƙasa, ya kawo wasu shirye-shiryen ci gaba, ya mayar da hankali kan tsaro da kuma tattalin arziki. Sai dai kuma wasu na ganin ya kawo kwanciyar hankali bayan rikice-rikice. A don haka mulkinsa bai rasa jayayya ba. An riƙa zarginsa da cin hanci da rashawa, amfani da kuɗin gwamnati ba bisa ƙa'ida ba, da kuma baiwa wasu kamfanonin gata. Amma ya kamata a lura, ba duka zarge-zarge aka tabbatar da su ba a kotu, sai dai sun yi tasiri sosai a siyasar Jamhuriyar Nijar. Abu mafi girma da ya jawo cece-kuce shine Tanja ya ƙi sauka daga mulki, ya yi ƙoƙarin canza kundin tsarin mulkin Jamhuriyar Nijar, ya ci gaba da zama shugaban ƙasa. Wannan ya fusata mutane da dama a ƙasar. A shekara ta 2010 sojoji suka yi juyin mulki, sun cire Mamuda Tanja daga mulki. Wannan ya sa ƙarshen mulkinsa ya kawo. Bayan an cire shi, an tsare shi na wani lokaci, daga baya aka sake shi. Ya rayu cikin shiru har zuwa rasuwarsa a shekara ta 2020. Idan muka duba tarihin Tanja, yana da ɓangarori guda biyu. Ɓangare mafi kyau shine ya kawo wani kwantaccen hankali a Jamhuriyar Nijar, ya jagoranci ƙasa a lokacin rikici. Ɓangaren jayayya kuma ana zargin sa da cin hanci da rashawa, yunƙurin riƙe mulki ba bisa doka ba. Labarin Mamuda Tanja yana cewa iko na iya sauya mutum, kuma siyasa tana da ɓangarori masu duhu. Yanzu tambaya gare ku ita ce, shin Tanja shugaba ne mai kishin ƙasa ko kuma mai son mulki ne kawai? Ku rubuta mana ra'ayinku a comment section. Muhammad Abdulrashid sunana, ni ne na ga muku wannan bincike. Shin me za ku ce akan wannan batu?